Idan baki daina bibiya ta ba, kowane takunki da kike guda ɗaya na ƙarewa kwananki ne, kuma yanzu abin ya ishe ni, kwananki ya ƙare.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya.
Dan girman Allah, dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi min rai ka ƙyale ni. Dan Allah ka kashe ni, ka min rai ka ƙyale ni.
Lafiya kuwa ke ranki ya daɗe, na ganki kin zabura?
Ba Allah, wallahi wani mafarki ne mai firgitarwa.
Subhanallahi wa iyazu billahi. Ka amma ke da ganin ki ba 'yar garin nan bace. A wani gari kika zo ne?
Daga Yola nake, ni 'yar Yola ce.
Haba, ko ke fa na ce ai saboda na ganki tas tas da ke kace 'yar India. To me yake damun ki? Kadiran wa muridan wa aliman wa hayya. Yanzu a ina kike da zama ne?
Kaga malam, bana ganin inda nake, kawai dai na gode sosai. Na gode.
Wannan dai da ganinta wannan ba ta da gaskiya. Kana ganinta alamun marasa gaskiya a tattare da ita. Allah ka iya mana. Ka ganta tana la ilaha illallah.
Ya Allah, ka gan shi nan, so nake ya zamo miji a gare ni, ya zamo min garkuwa. Ya Allah, ka kare min shi a duk inda yake, ka mallaka min shi, ka ƙara masa ƙaunata a zuciyarsa. Ya Ubangiji, ka tsare min shi da shirin 'yan matan zamani. Allah, ka kula min shi, ka kula min da rayuwarsa, ka biya masa dukkanin buƙatunsa na alkhairi. Allah, ka sa mu kasance ma'aurata ne da shi, ya zama uban 'ya'yana. Wannan shi ne burina, ba ni da kowa bayan mamana. Babu wanda nake so a zuciyana sama da shi. Afuwa, ka zo kana ta kirana. Ina sallah ne shi yasa.
Ki ce yau zan miki bulalar latti kenan. Kin san awa nawa ne ina ƙofar gidan nan ina jiran ki?
Ka ce yau kai ne zaka rama bulalar latti.
Yes, ƙwarai ma kuwa.
Yawwa, sannan akwai wani saƙo da na ga ka aiko da shi. Gaskiya na ji daɗi. Ba zan ce maka ban yi farin ciki da kyautar da kan ba. Na yi farin ciki sosai domin ka bani abin da nake so. Amma kuma na ji ba daɗi gaskiya. Saboda ta za ka wahalar da kanka har haka saboda abin da nake so.
Baby, duk abin da na san kina so, bare na ji kin ce kina so, sai na miki shi. Kin tuna ranar nan da muka je restaurant ɗin nan, a hanya muna tafiya kina waya da wata ƙawarki. Sai na ji kina ce ma ƙawar taki kina son ki siya kaza, ko kuma idan tana kasuwa ta siyo miki ta kawo miki. To sai na ji ta ce ba ta kasuwa kuma ba a samu a area su. To ni kuma shine kawai na yi tunanin in siya miki. To na ji na tambaya sai aka ce mun kuɗinsa ya ɗan fi dai abin da na je da shi, ya tsammani dai irin abin da dai wanda bai wuce 500 300 ba. To shine sai na koma daman muna adashe, kuɗin itacen mu ribar da muka samu muna adashe. To shine na je na samu wanda muke adashe da shi, na ce ya bani kuɗin gaba ɗaya, sai ya bani, sai na je na siya miki. Dama adadin kuɗin adashen adadin abin da za a siya.
Gaskiya ba zan ce maka ban yi farin ciki da kyautar da ka mun ba. Na yi farin ciki sosai.
Amma ban ji daɗi ba na asarantar da kuɗinka da kai. Da ka yi wani abin da shi mai muhimmanci fiye da wannan. Ta za ka ɗau tsawon lokaci kana tara kuɗi don buƙatar kanka? Sannan ka zo ka wani tsaya siya min abin wasa.
Baby, da kaina, da gangar jikina, da abin da nake da mallaki ya zama nawa ne, zan iya sadaukar miki shi. Kar ki manta, zuciyata ta fi duk wani dukiya na duniya, ke kuma kike zagaya cikinta.
Na san da haka, kuma ina da tabbaci akan haka. Amma dai.
Amma me? Ok, kina nufin na miki kyauta baki gode ba kenan ko?
Na yi farin ciki sosai fa, don a lokacin ma da na buɗe na ga tedin, saboda ihun da na yi na murna har sai da Umma ta jiyo ni.
Kawai baki gode ba, amma ni nan duk abin da kika bani, idan na zo daga kin bani ba musu zan karɓa miki godiya, saboda ke yanzu na baki abu zaki nuna min ni ke rena arziki na.
Ni ma na yi farin ciki sosai. Na ji daɗin kyautar da kama.
To shikenan. Ki san yadda nake ji da ke fa ne.
Kai ma baka san yadda nake ji da kai ba. Da ba za ka yi tunanin nan ba ma.
Dan misalta min yaya nake a ranki.
Gaskiya ba zan iya kwatanta ba. Domin soyayyar ka a zuciyata ba za ta misaltu ba. Ko da bakina ba zai iya faɗar adadin girmanta ba. Haka kuma alƙalami ba zai iya zana maka kyau da ƙawanta ba, balantana na zana maka.
Ki ɗan mun kwatance saboda ina tunawa, ina in gani yaya taki take a zuciyata.
Kwatance? Ta fi girman eriyan nan da anguwan nan da layin nan da garin nan da ko'ina. Ba sai yadda zan misalta maka soyayyarka ba. Babba ce sosai wacce ba za ta taɓa misaltuwa ba.
Allah.
Eh mana.
To bani kayata. Bani soyayyata.
Ni ba zan bayar ba.
Ki bani mana. Zan ƙwata da ƙarfi.
Ƙarfinka ai ba zai iya ƙwata ba.
Me kike nufi?
Eh mana. Dukkanin abin da aka dasa shi a bisa so da ƙauna da kuma gaskiya, to fa babu abin da zai iya rushe shi.
Ni fa na yi dashin.
To kai kanka da kai dashin ba za ka iya cira ba, ta ya kuma ma wani zai iya?
To na buƙaci in rushe kayana.
Ba zai iya ba.
Eh mana, in rushe kayana in tafi da kayana. Sai in je in ba wata.
So kake numfashi na ya tsaya kenan.
Kai, numfashin ki ya tsaya?
Ka tabbatar duk ranar da ba soyayyarka a zuciyata, to tabbas ba na numfashi.
Ina mai faɗa miki, ba zan taɓa raba ki da soyayyata ba. Sai dai ke ki gaji da soyayyata ki rabu da ita.
Ba zan taɓa gajiya da soyayyarka ba. Soyayyarka wani nauyi ne da yake ɗauke a kaina da rayuwata, da farin cikina da komai nawa. Ba zan taɓa yin sakaci da rabuwa da ita ba.
Lokacin da kika fara sona, ya kike ji?
Ina ji kamar ba zan so ka da yawa ba har haka. Sai kuma soyayyarka ta yi sadaf ta min wayo. Ta yi can nisan da ban sani ba.
Allah.
Eh mana.
Ni ma haka. Amma ni fa lokacin da na fara son ki ma da zafi-zafi ne. Kawai na kasa, na danne ne dai kar na je na ce miki ina son ki, ki zo kuma daga ƙarshe ki ce min me za ki da ni ɗan jagaliya. Kawai shi ya sa na ɗan danne dai har alaƙa ta haɗa.
Ai gashi nan ka je ka mun fashi a zuciyata, ka kwashe mun komai da komai.
Haba.
Eh mana.
To ni ma ba kin mun ba. Ni yanzu me ba na tuna kowa fa duk duniyan nan sai ke. Sai na ga mutum fa nake tuna sunansa mu gaisa. Ni ki daina kallo na.
Ni ba zan daina kallon ka ba.
Ni ki daina kallo na.
To idan ban kalle ka ba, me kake so na kalla?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ai, Ɗantani, ka san me yasa na zo wajenka?
A'a.
So, da Allah akwai wani ɗan aiki da nake so mu yi ne. Ina waɗannan mutane masu sai da itacen nan, waɗannan yaran nan da suke nan ɗaya daga cikin filayen gidanku.
Na gane su.
To da Allah abin da nake so da kai shine, so nake ka tashe su a wajen gaba ɗaya. Ka tashi wannan inda suke sai da itacen gaba ɗaya. Ba na son ganin su kwata-kwata. Ni kuma na ɗau alkawari duk wata zan ɗau naira 30,000 na baka.
Ƙwarai da gaskiya naira 30,000 su tashi a wajen gaba ɗaya, su tashi a wajen, ka tashe su.
An gama, kana ji ko? Faɗuwa ta zo daidai da zama. Domin ni ma na daɗe da tsanar ganin su ma a wannan gurin. Ba na son ganin
Ya kamata su tashi a wajen gaba ɗaya, ka kore su. Ka kore su gaba ɗaya a wajen.
Baka da matsala. Tab, ni ba ma wannan ba, na tsani yanda yarinyar nan ta zo ta nace akan ban ba ga kansa ba wani Kai.
Wallahi ba. Kai ma kenan. Da Allah ka ga tsara, ka ganni daga sama har ƙasa. Kai fa ka san ni. Ban sanya aka yi ta kware wannan gayan ba kwata-kwata. Matsiyaci mai itace. Ba shi da ko sisi, amma ka dan Allah kalle ni, kalli tsari na fi sabilillahi.
Ha. Komai ya ji a jikinka.
Ban san me dalili ba. Ban san me ya ɗauke mata hankali da shi ba wancan matsiyacin. Da Allah so nake a tashe su gaba ɗaya a wajen. Su bar wajen duka. Ni kuma na alƙawari duk wata zan ɗau naira 30,000 na baka.
Ai an gama kawai kamar an yi an gama ne.
30,000 zan ke baka duk wata. Da Allah su tashi a wajen ɗantani.
Ba matsala.
Ɗantani kai ƙoƙari wannan aikin.
Kar ka damu.
Ɗantani na barka a wajen nan lafiya.
Ba matsala. Yawa.
Na gode sosai, sai an jima.
Kai, 30,000? Kutuma. Ah, yau ka ce akwai zuwa gidan Hajiya babba. Ina nan na san an kawo sababbin zubi. Kutu. Kai kai.
Wai me yasa mutane ba sa da ƙwaƙwalwan gane cewa ga wanda yake son su?
Sannan me yasa mutane idansu yake rufewa akan son wanda baya son su? Na gaya miki Saifan ba na son ki. Ya haka? Na me hakan?
Wai har ka tsorata ne? To ba asiri zan ma ba. Ni na fi ƙarfin a ce soyayyanka sai da asiri zan same shi. Kawai ina fesa maka turare ne saboda ba na son warin jikinka ya shafe ni.
Oke, jikina wari yake?
Kai ma ka san haka.
To in dai jikina har yana wari, me yasa ba za ki rabu da ni ba? Me yasa ba za ki daina bibiya na ba, ki je ki nemi mai kanshi? Ki je ki
Ba zan daina bibiyan ka ba saboda ina son ka sai na wayar da kai.
Kin fi ƙarfin da asiri za ki karɓi soyayya na. Amma kina ta bibiya na, sai fa na gaya miki ba na son ki, ba na son ki, sai fan ki fita a cikin rayuwata mana.
Ba zan fita ba.
Me kike buƙata?
Soyayyar.
Ba za ki same ta ba har abada.
Dole zan samu mana.
Sai fan da dai na san ba kya shaye-shaye. Amma da alama yanzu ko kin fara shaye-shaye ko kuma kanki ya sunci.
Ai da alama kai kake siyo min kayan shaye-shayen nake sha.
To ke dan girman Allah ba za ki rabu da ni ba, dan girman Allah.
Ba zan rabu da kai ba, son ka yanzu na fara kuma kai ma dole sai ka so ni.
Sai fan kina da masu yi miki faɗa? Eh mana, kina da masu yi miki faɗa kuwa?
A'a, ba ni da shi.
Da alamar haka, kin zage ni. Kin min duk abin da kike so, kin min duk kalan cin mutuncin da kike so. Kina nuna cewa ke ba ma ajina ba ce, tsantsani na kike. Amma kuma kina bibiya na kina cewa kina so na. Sai fan wannan drama ta isa haka.
Bata isa ba, yanzu aka fara.
To shikenan. Ai kuwa za ki ci gaba da shan wahala a wannan rayuwa.
Ni?
Domin yes,
Wallahi na fi ƙarfin in sha wahala. Kuma ina nan da kai dole sai ka so ni, kai da kanka za ka biyo ni da kanka da ƙafafuwanka.
ana so dole ne?
Za a fara yi a kaina.
Da ba dan na tsani walakanta ɗan adam ba, da sai fa na gaya miki wani abu. Amma ki haƙuri, zan gaya miki saboda ki gani. Ni ba kalan namijin da zai soyayya da ballagaza irin ki ba ne. Wacce ba ta da nutsuwa, sannan ba ta san darajar ɗan adam ba. Babban abin da ya sa ma sai fan ba zan taɓa san ki ba, gaba ɗayanta abota ma baki san me mutuncinta ba. Na farko, kin ci mutuncin ƙawarki, kina munafurtan ƙawanki. Na biyu, kin je kin tare abokina kin gaya mai magana san ranki.
Ki koyi tarbiyyar magana sai fan sannan ki zo na yi soyayya da ki. Ni talaka ne, ban damu da kuɗinki ba, kuma ban damu da duk wani abin da kike da a na duniya ba, bana buƙatar sa.
Wannan girman kan dai ba za ka daina shi ba.
Halitta ta ne.
Girman ka?
Yes. Dan girman Allah sai fan ki shafa min lafiya.
Ba zan shafa maka ba. Idan kana so in shafa maka lafiya, ka karɓi soyayya ta mana.
In yi me da ita, sai fan? In yi me da soyayyarki? Ina da wacce nake so. Ni ba kalan irin wa'innan mazan ba ne wanda zan bi waccan in bi waccan. Mace ɗaya nake so. Dan haka dan girman Allah ki wuce ki bani guri. Ina buƙatar nasara na.
Dama ba zama na zo yi ba, zuwa na yi in ganka kawai. Amma daman warin jikin nan naka ya fara damu. Yaya?
Ina ki je ne haka?
Supermarket zan yi.
Ke me yasa na ga kwana biyu gaba ɗaya sai wani haɗare kike, me aka yi miki?
Wallahi soyayya ne ya sa ni a gaba. Gashi baya so na.
Ha, to kuma me yasa baki faɗa min ba? Ni bari in sa a ɗauko su a haɗa mai malaman jikinsa dan uwar shi.
Wanda nake sa?
A to, aikin ji gajancin.
Ni dai ban sa ka ba kawai, ban ce ba. Ya za a yi wanda nake so kuma ka je ka ce wai ai mashi.
To kin ga ki bari zan sa a tsoma ki ko da ɗan mintuna ne.
A'a, ni ban sa ka ba kawai, ka bar shi shikenan, bana so.
Allah matsala gare ku yake ta je ki je ki ta fama da Allah. In gaba ni mukullan ne yau cika. Bari in duba na.
Ku more kallon Hawaye takun farko a tashar YouTube mai suna Duniyar Kannywood zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 8 na dare. Maza ku garzaya YouTube ku lalibi tashar Duniyar Kannywood, ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin more kallon Hawaye takun farko.
Ban gane me kike faɗa ba.
Akan soyayya ta mana.
Soyayya da wa kuma?
Malik, dan Allah ka so ni.
Oh my God.
Ba abota kaɗai nake buƙata a wajen ki ba. Ina buƙatar soyayyarki.
Ina son Malik fiye da tunaninki.
Me hakan? Ko ke makauniya ce?
Wallahi sai mun ɗau mummunan mataki a kansu.
Dan Allah, ki karɓa soyayya ta Dule.
Ni fa bana son ka, kuma bana ƙaunar ka, ni ban ma taɓa jin son ka a cikin zuciyata. Dakata mu da.
Hawaye.
Malik kuma?
Dukkaninmu matasa ne, komai zai iya faruwa.
Amma kuma mu ba yara ba ne.
Ku dakata! Zan kashe ki kuma in kashe sa sannan in kashe kaina.
A'a, ni za ki kashe.
Hawaye. Find out roll dice A.
Amma ina ganka yau kamar a cikin damuwa.
Ina cikin damuwa sosai.
To me dalilin haka?
A wajen sana'ar itacenmu ne. Ina zargin Nazir ya haɗa mana wata kittimurmura. Kamar ya yi magana da ɗan gidan mai wannan wajen da muke sai da itace. To gaskiya ya sa an tashe mu a gurin.
Yazir. To amma waye ya kore ka a cikinsu?
Shi yaron ne da kansa ya zo ya same ni, wai ya ce mun wai gini za su yi a wajen, sun sai da wajen za a yi gini, don haka mu tashi mu tattara kayan.
Gaskiya na fi tunanin ba gaskiya ba ne. Ta za a ce za a yi gini a wajen nan kuma ban sani ba? Amma ba komai, zan samu mahaifinsa tunda muna haɗuwa da shi muna ɗan gaisa. Zan same shi, zan masa magana. Insha Allah za ku gani. To baby, me yasa ba za ka haƙura da wannan sana'ar ba?
A yanzu idan na bar wannan sana'ar na koma wata sana'a, a kamun in ginu akan wannan yanda nake yanzu, kowa ya sani duk inda na wuce ana Ahmad mai itace, Ahmad mai itace. Na riga na saba da jama'a, na saba da kowa. To yanzu idan na ce zan bar wannan sana'ar in koma wata sana'a, yanzu ta yiwu ki ban kuɗi, ƙila in je sabuwar sana'ar da na fara kuɗin ya rushe, sana'a ta ƙi, kuma in da ina zagaye-zagaye, ita kuma wannan da take hannuna na sake ta.
Gaskiya ne, sana'a ita ce mutuncin kowane ɗan adam. To amma
Kar ka damu, ba matsala. Zan same shi, zan masa magana, insha Allah za ka koma.
Yawwa, na gode.
Yanzu ka yi farin ciki?
Sosai ma kuwa. Na ji daɗi sosai saboda kin san ba ni da kowa a duniyan nan daga ke sai wannan sana'ar tawa ta itace.
Shi kuma yaya Sani ba.
To ai shi sana abokina ne, kin ga dai ku ne dai a farko. Ko?
Me ya faru kake
Laifi ne?
Yau da labari, gobe ma da labari a zo. Shi yasa nake mugun son Binta Siga wallahi.
Sannu?
Ah!
Dama kai na fito nema ai.
Baby baby. A'a, baby baby, ashe kina tafe, shi yasa na ji wani kanshi ya tirfafo daga nan.
Dala dala tsa baby a ina.
Eh?
To daman ka shiri na zo in maka ai. Ka je in gaya maka daga yau babu ni babu kai.
Ni?
Ƙwarai da gaske, saboda na samu wanda nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu an mana farraku. Wallahi an mana farraku.
Ba wani farraku da aka mana. Saboda ni yanzu kaga na samu wanda nake so. Ai ka san Ahmad.
Ahmad, wannan mai tallan itacen?
Ya fi ka komi saboda shi yana da sana'an yi, yana samun 'yan kuɗin kashewa. Da yarinyar masu kuɗi ma yake soyayya, ka jan gaya maka. Kawo ku ai ya fi ka.
Kin kashe ni. To ai bari ki ji in gaya miki wallahi. Da dai wannan ki soyayya da shi wallahi gwanda na mutu. Kai haba Ahmad din mai Allah na tuba.
Yanzu ko kai ko kunya baka ji, kullun yawo da jallabiya ɗaya, kullun yawo da jallabiya ɗaya, haba da Allah. Ko ɗan irin gwanjan nan da ake siya a ɗan sa a ɗan yi gayin nan, kai ba za ka iya ka siye su ba.
La ila.
Haba, ai abun dai sai a hankali.
Baby, matsala ta da ke kenan, har yanzu muna tare da ke amma kin ki fahimta. Kin san wace irin jallabiya ce wannan? Kin san daga ina aka taho da ita? Kaka ta ce fa ta kawo min ita. Jallabiyar nan da kike gani, mutane habbi na makwanci na suke so su yi dan su sace ta. Arzikin wasu ce wannan. Banda abinki, wannan jallabiyar da kike gani a nan Najeriya sai ta siya miki gida da mota. Allah wallahi. A'a. Kina hakki dinafin ɗina ake so a yi. No, ba wai ni ɗin ba, jallabiyar kawai ake buƙata.
To, kana dai ji? Na gaya maka ni ga wanda nake so kuma da shi zan yi soyayya.
Haba. Wallahi in dai da raina, in kin isa Allah ya tsina.
Na dai gaya maka sai dai an jima abu wani sarkin.
Wallahi baki isa ba. Abu wani sarkin. Ni za ki gaya wa magana? To wallahi kin yi da ɗan halak, kuma ba zan daina bibiyar ki ba. Ba zan daina, ai da ki bi wannan hamagon. Wa ya sani ma ko ɗan wannan ne. Bai ma aka bincike ma kila ma bai da iyaye. Bari in sha mangwaron nan dai ka. Shi yasa na ɓoye mangwaron nan fa, saboda ka in yi bawan baka ne. Saboda Allah tun safe baka ci ba. Ai da ganin wannan banda soyayya dama ni na ma fi ƙarfin ta kawai soyayya. Ni fa kaddara ce. Kaddara ce ta haɗa ni da ke ummi. Saboda Allah. Amma duk da haka ina ƙaunar ki wallahi. Duk da haka a haka na ji na gani ina so. Kuma wallahi ba za ki aure wannan dai tozartaccen yaron. Eh, kila ma dan agola ne. Ahmad ba kila dan agola ne. Ki zo ni ga iyaye, kin san kakata fa. Kin san komi nawa. Jallabiyan nan ma da ke gani tun daga can ƙasa mai tsarki aka turan da ita. Komai.
Mai ga bona. Ah! Aro?
Daga ina haka?
Ya ne? Ya kwana biyu?
Lafiya ne alheri, alhamdulillah.
Ya aiki fa? Kai. Baba ya jin daɗi ne.
Daga ina haka na ganka gaba ɗaya ka sha rana?
Ka bari kawai na an fito nan lungun ne wallahi.
Mu ma ga mu nan muna ta fafatawa.
Eh, ai sai ku za ku iya ai ni ba zan kai ba gani ba.
A gaskiya kai dogo, shi yasa ba za ka iya wannan ba, gaskiya ne.
Haba, haba ai see me na.
To ya kwana biyu a harkokin?
To ya aka yi ne? Ya garin fa?
Normal wallahi, alhamdulillah.
Ya jin daɗi. Na ce ba?
Eh.
Kuɗi nake so, maƙudan kuɗi a gurinka.
Kamar na?
Yawwa da farko dai kafin in gaya maka kamar nawa ne, ina son in siya ma budurwata iPhone 13 Pro Max. Ina da wata yarinyar da zan je in kashe mata wayansu maƙudan kuɗaye.
Uku kenan.
Ina son in kai yarinya zuwa Ni'ima.
Saboda ni'ima gurin nishaɗi ne, gurin da zaka zauna ka huta, ba ruwanka da kowa a ni'ima, zaka shiga swimming pool a ni'ima, ka yi komi da komi. In kana da kamar kuɗin da nake so in tambaya a gurinka, shi nake so ka bani kawai saboda in huta a ni'ima hotel.
Yanzu har ka gama kenan iya lissafin naka?
A'a, akwai harkan da moto na, ka san moto na ya tsaya, kuma ina son ka dan gyara mu, in dan sami kuɗi in gyara motar.
Lalle ka zo da aiki.
Na gode maka aboki.
Ka zo da aiki. A ba za ka samu kuɗi a gona ba.
Eh?
Ka ganni nan?
Eh.
Yanzun nan daga ni sai ₦100 nan.
₦100.
Ita ma wanki a wakilin na aika aka siyo mu aka mun canji. Kuma wallahi ba baka zan ba. Kuma wallahi ba zan baka ba.
₦100.
Yanda ka gancan nan wallahi ba zan baka ba.
Guy, you are a fucking bullshit.
Kana can kana ta fama da wahala kawai ina rana ina wanki ina aikin kuɗi a zo ka ce ka zo neman rance kuɗi gona.
Da Allah matsa an. Ah, don't try to insult me. Don't insult me. Don na zo neman aron kuɗi a gurinka.
Ni me ka gama ce min yanzu?
Aikin wahala.
To aiki.
Har yanzu kana aikin wanki.
Wallahi eh ba komai da shi nake komai da ka gani ga kuma ka eh gashi ka zo ai ka zo in baka aron kuɗi ko?
Wahalalle. Wahalalle.
Can da wahalarka ka yi wankin ka je can nan na ce ka zo mu dinga wanki ina wanki kana goge mun ka samu abin da aka rufa kanka asiri da wani shegiyan sumanka ka ki ka zo mu aiki ka zo yanzu nan wai in baka kuɗi.
Kana aikin wanki. Da ma guga kake yi ma. Wahalalle.
A barka barka dai. Sani kake kowa?
Ko ma dai wane ne? Eh, barka dai. Ya kake?
Ya itacen?
To me haɗin ka da ice?
Kamanya ba sana'a kuke ba.
Siya za ka yi ne koko? Ko wata gulma ce ya kawo ka? Kai lafalan fa kowa ya san cewa magulmaci ne baka da sana'ar fari bare baki gurin ka je ka zagi wancan ka tsigi wancan ka ciji wancan.
I
Oke nan ma wata sabo ka zo da ita. To duk abin da za ka yi mu daidai muke da kai.
ni shawara ce na zo na baka tare da faɗakarwa.
Riƙe kayanka, riƙe kayanka. Ka ji mun ba da gambaɗar gidan rediyo muna son a zo a ba mu shawara.
Shawara ce zan baka. Kuma ko ka ɗauka ko ka ɗauka wannan ruwanka. Ba ruwana ba ne. Shawara ne akan wanda ban hankalinka mana. Shawara ce akan wannan yaron Ahmad wanda kuke tare da shi. Ka gani a tunanina, a ganina, a nazarina, ni da kai duk 'yan garin nan ne. Kowa ya san mu, ya san usulin mu. Shi kuma wannan tambaɗaɗɗe ne, wa ya san shi? Kawai ka zo ka ba mutum makwanci kawai kuna wani rayuwa aba ayya ne.
To kai me matsalan ka da shi? Me ya tare ma?
Ni
Menene matsalar ka da shi? Mutumin nan sana'a sa yake, yana wajen ɗinsa na rayuwa, ya samu inda zai samu ya rufa wa kansa asiri. To kai me matsalan ka da shi?
Shi wannan yaron da kake gani fa, labari ya zo mana ɗan mayu ne, jikan mayu ne, daga dangin mayu ya fito. A garinsu ma lashe-lashe yayo nan. Kai ya suɗe ka. Ina tsoro kai ya lashe mana kai, ka san ina son ka.
To kai labaran, kai da kullum kana nan layi, ba sana'ar fari bare baki. Wai kirki ma baka da labaran ina ka samu wannan labarin?
Aka ce ma
Wane ne ya faɗa ma? Kai fa munafiki ne.
ni din munafukai dai, munafukai dai, kana ji na target ne ai.
Munafiki ne kai labaran. Eh, waye ya faɗa ma? Kai da wa? Kai da wa? Me target?
Target ne kuma komai lokaci ne.
Menene target?
Mu ku gama wahala ku mu lokaci ɗaya mu zo mu yi arzikin. Kai ka sani, kai ka sani.
Eh gaskiya ai shi yasa na kullum kana yawo da jallabiya guda.
To kai fa ban fi ka ba, jibe ka dan Allah ya ka ce ba dan adam ba.
To ai kayan sana'a ne wannan.
Anya kana cin abinci ma kuwa?
Kayan sana'a ne.
Wannan ne sana'a?
Ni yanzu ko biyowa aka yi da gudu an sai inda za a je a same ni gun sana'ata.
Sana'o.
Itace nake siyarwa.
To ni fa kakka gaya mun magana.
To me sana'arka? Na gaya ma magana.
Kakka gaya mun magana.
Na gaya ma magana.
Wallahi sai ne maganin ka. Da kai shi sai ne maganin ka.
Ba za ka iya ba uwarka. Ba za ka iya ba.
Wawa kutu, ji suturarka.
Shi ma sana'a shi kenan.
Ji suturarka. Kai ka isa ka gaya mana wani wannan wani wa ma sani jarin itacen wa ya baku?
Shi ma sana'a.
Eh? Wallahi na ga dama yana je na hura wuta a nan. Kuma ko in muku asiri ku haifi ɗan tsako. Allah wallahi.
So na so your life dey.
How many time muna zuwa neman sa ba ma samun sa?
Gida mutumin na ya sa mun yi ƙaramin magana, ya sa mun zubar da mutunci.
Bros, why you dey fuck up like this now? Na so your life dey.
Kai kake daga mai kafa ai.
Eh? We come carry our property come give you. You tell us say 10 o'clock more come.
Dalla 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 ya ne ya man dalla.
Which one be dan Allah siya? Which one be dan Allah siya? Which one be your name? Why we go give you something? You say around 10 o'clock we come back, we no come see you. Where our phone? Kai ƙaramin ɓarawo ne da Allah.
Kai dalla kun nuna min halinku na shashashu. Ban taɓa sanin asata ana butulci ba. Mu koya muku harkan nan kuka ƙware kuna ganin cewa kanku ɗaya yake da mu. Shikenan daga yanzu zan daina taimakon ku dan miya ga muku. In kun samu lokaci kawai ku zo karɓa. Ya ba.
Ka ji ko?
Ka!
Masa Allah ware kawai da Allah, ƙaramin dan harka ware.
Yasa na gaya ma oga ka dinga
Allah ware da Allah, ƙaramin dan harka kawai.
Ka dinga Banzaye marasa hankali.
Ba za ka ƙara gaba ba ne ba? Can you imagine this guy dey talk?
Ƙasa da murya, yi ƙasa a layi muke.
To dan ma muna layi, yau aka san ni da ma a layi ne ni.
Ba na son a san kana sata, ya haƙuri oga.
To satin da nake ai ba kwa ba ne sai ni ai.
Eh, kwantar da zuciyarka.
Ya sanya maka muka ɗauko iPhone ɗin ne.
Rabu da shi, taushi zuciyarka. Ka san ba ka wani sai ƴan kwala nan su.
Mai gida.
Kana da kama almajirai.
Mun muni shagun garin ba.
Da ake ciki.
Dar.
Ga dukiyarka. Ai.
Mai gida.
Bago ya daɗe yana faɗa min kana cin amana ta, yau ma cin amana. Allah wai ni aka dinga ciwo amana. Bago ya buɗe ni akan ka, ya za ka karɓo min wannan yara kayan wannan haka.
Ya sukun biya ce. Waccan ɗin ce eh ta iya ne kuna so sukun biya.
Sai ka ce sukun biya ce yar baba ta gidan masta mai rumbun tsoka ribar ki daɗin yanka.
Dar. Kai.
Ai an fi son kuɗin da kifin. An jima kaɗan zuba ta a leda.
An gama.
Ka zo ka hau daddawar batura. Ka raba su Isa su baka gogen.
An gama mai gida. Man kai ɗin fa ka da magana ga nan fa so yake haɗa ni da kai kuma ki ba so yake ina tare da kai ba. Kuma kai ka san ni naka ne yawo ya koya mana. Dan ban ci amana.
Ga yanzu na faɗa da kai ko faɗa za ka yi mun, ai yanzu na faɗa da kai ko kuma akwai abin da aka yi mun.
Ya haƙuri mai gida.
A zuba ta an jima ka zo ka karɓi kaya.
Godiya nake mai gida.
Shi ne kai latti baka zo da wuri ba?
Afuwa baby na. Wallahi Sani ne baya wajen itacen mu. Shine ni kuma na ɗan tsaya. Akwai sauran itacen da ba mu faskara ba. Shine na tsaya na faskara su. Na bar shi, shi kuma in ya zo sai ya ƙarasa tattarawa.
Ni wallahi yayi Sanin nan ya fiye shiga rayuwar mu.
Baya wajen. Baby ki haƙuri.
Ni ba zan haƙura ba sai na maka bulalan makara.
To, in dai haka ne ki ce in kawo miki shi mana gaba ɗaya, idan na kawo miki shi sai ki mai bulala shi kenan.
Kai kullum sai ka mun wayo.
Ni dai yanzu na durƙusa a ƙarƙashin ƙanwarki ina neman afuwarki. Idan kuma ba za ki iya yafe min ba, to ga hannuna.
Ya zan yi da kai na haƙura.
Ko bayana zan juya miki.
Na yafe maka ai.
Kin san wani abu?
Mm.
Yunwa nake ji.
Yunwa? Mu shiga ciki mana ka ci abinci, dama kafin na fito sai da na ƙarasa girki. Dan da so ne ma in shanya ka sai ka daɗe ka daɗe saboda ni ma ka yi latti baka zo da wuri ba. Kawai dan dai ba zan iya ba ne ba, wallahi da ba zan fito ba.
Ai na san yadda kike ƙaunata. Kuma ke ma kin san da gangan ba zan ƙi zuwa da wuri ba, kuma sannan ke ma ba za ki iya min hukuncin da zai cutar da ni ba.
Wai ko numban nan ba daidai aka bani ba, yaudara ta yarinyar nan ta yi. Ya salam. Yawwa.
To, wa yake kira na da ranar nan ko Sani ne ya dawo? Lambar ma ba suna, ban gane lambar ba.
Ka ɗaga mana, in ka ɗaga za ka san me magana ai.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wallahi ban gane ki ba.
Baka san wace ce ni ba amma za ka san ni. Ka san dalilin da ya sa na kira ka? A zahirin gaskiya ina matuƙar ƙaunar ka.
To kina so na ce miki aka yi ba ni da mata ko ba ni da budurwa?
Ko kana da budurwa, ko kana da wacce aka sa muku rana. Ni wannan ba damuwa ta ba ce. Saboda namiji ai shi mijin mace huɗu ne ko?
Hello?